Sai zama ilimi a wajen irin wa'annan mutane, qala fulanun wa qala fulanun, wani ya ce wani ya ce, wa hikayat, da kuma kawo hikayoyi, ba da kissoshi. Kaji mutum na wa'azi kawai sai ya ɗauko kissa ba ta da bambanci da gatan gatan, kai ta mamaki inda ƙarancin ilimi ya kawo wannan. Ba nan wani ya zo ya wa'azi ba, ya kama kissa zaki, zaki ya taho da ɗan ɗan shi ƙarƙashin wata bishiya, sai tare da yaro ƙarami, wai yaron sai ya shawo zakin, sai ya zo yana taɓa zakin, zaki ya buɗe baki ne sai yaron kyalkace dariya, ko sai ya sa hannu cikin bakin zaki, ya kuma yana hawan zaki, ya hau ya sauka, ya hau ya sauka. Dan dan zaki ya ce ma zaki, ya mutane suke ganin ka suna gudu suna tsoro, wannan yaron ya fi gudu. Sai ce ai bai san ne ba. Shikenan sai ga uba ne ya dawo, uban yana dawo ya yo farauta, ga duk kayan farauta, da haddan gatarin shi rataye, haddan waye, haddan wani, duk yayi komi. Yana zuwa ya ga zakin, ai sai ya gudu. Duk kayan farauta da ya zo da su da namun daji da ya farauta duk ya zubar da su. Ƙarshe sai zaki ya ce wa ɗana, kaga wanda ya san ni. To saboda Allah ya zo na ilimi ne, ana magana akan sanin Allah, a ce duba wata aya ta Qur'ani da za ta gamsar ta wadatar akan kawo irin waɗannan kissoshi, irin wannan tatsuniya. Kuma a ce wai ai ma irin waɗannan raji ku ce wai mun yi laifi, ba mu kyauta ba. Raddi daga can daga nan ko ina. Ai na ji Qur'ani ya wadatar. In dai ana so ai magana menene tsoron Allah, ai Qur'ani ya gaba ya wadatar, sunna manzo ta wadatar. Amma lokacin da ake wannan gatan duk kun takabbara kun ta jin daɗi. In ba da faɗakarwa ba yanzu ba ku san wannan, sai yanzu suka san wannan ba daidai ba ne. To saboda Allah mala, an bar littafin Allah Qur'ani, kuma ga wanda ya san littafin ya tafuka tilawa ya san Qur'anin, amma a ce kuma Qur'anin bai ishe shi ba, bayanan sunnonin Annabi gaba ɗaya duk ga su. Kuma muka zo muka yi raddi kuce mu ne masu laifi, mu ne masu tsokana, mu ne masu cewa kowa ba daidai yake ba. Haba mala, wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Wallahi ba malamin da ya tsone mu na ido, wallahi duniya babu shi. Wallahi manufan mu malaman sunna gaba ɗaya mu zama manufa ɗaya, mu yaɗa wannan addini. Kuma ban da bakin cikin ya zama ni na yaɗa ko kai ka yaɗa, manufa ta dai addini ya yaɗu ta bakin kowane irin mutum ne wallahi. Na to abin mutane su hasada ce, jiyewa ce, ko a je faɗa abin zai faɗa. Allah shine a wanda ya sa abin da ke cikin zukata. Kuma shine irin wannan sono ya soki malamin sunna. Yanzu malam Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta Izala jihar Jos. So nawa shi wannan malamin ya soke shi, ya mai da wa'azin shi cewa wai kwatance kwatance, ana muna kwatance kwatance, muna haƙuri. Yanzu irin wannan dattijo wanda ya haifi shi wannan, shi kuma bai yi laifi ba, mu ba ku ce komai ba a lokacin, ba ku ce komai ba. Akwai da ya ƙirga laifuka 10 na malam Sani Yahaya Jingir, yayi kaza ɗaya, yayi kaza biyu, ba daidai yake ba, uku, ya karkace, huɗu, ya kare ce tilka asharatun kamila. Sama malamai. Ko an ce wannan shine yake da fice ko shi yake da lokaci, shikenan zai a ce an taba shi an yi hasada ko an jiye. Ina tsammanin wajen na girme shi a shekaru, ina tsammanin na girme shi a fara wa'azi, ina tsammanin na girme shi da hawan mimbarin izala. To hasada mai zan yi? To shine malai yake faɗa yanzu ilimin littafin Allah da sunan, sannan yanzu abin zai baka mamaki, duk raddin nan wanda muke yi, wani ba daidai yake ba, wani ba daidai yake ba, hujjoji ne cikin Qur'ani da hadisi. Littattafan ahli suna cike suke da wannan bayani. Akwai littattafan da ake cewa jarh wa ta'dil, kutubul jarh wa ta'dil. Ba abin da ke cikin su cewa wani makaryaci ne, wani mai rauni ne, wani dan bid'a ne, wani hariji ne, wani murji'i ne, wani rafidi ne, wani kaza ne, wani kaza ne, da sunan mutum, da sunan shi. Saka mu a wajen aqidar mutaallin sunna ba laifi ba ne kama sunan mutum a masa raddi, ba laifi ba ne. Wanda aka suna kumfan baki ki an rena malamai, an ce ba wanda a daidai, to ko ne zama jahilai ne, ko ya zama masoya son zuciya ne. Sannan cewa sai an hada kyawun aiki da mummunan aiki, wanda shi ma babban jahilci ne. Lahira ake da mizani, wa nad'u al-mawazin al-qiswa li yawm al-qiyamati, lahira ake. Amma mai laifi in za a faɗi laifinsa, mai kuskure in za a faɗi kuskurensa, ba a kawo sikeli. Ci ai mutumin kirki ne, mai yawan ibada ne, salihi ne, sana ci kuma amma wuri kaza yayi kuskure. A'a, wannan sai lahira. Faman saqulat mawazinuhu, to na ake awo a samu ɗaukaka ko sauƙaƙa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, in za a yi tarihin mutum, ana fa a fara tarihinsa, sai a fara da haihuwarsa, har a zo kan ayyukansa, sai a faɗi ayyuka masu kyau da mara kyau wajen tarihi. Amma wurin kuskure, wurin ganganci, wurin yin rashin daidai, ba a sha kuma a to kace mutumin kirki ne aka sha kuma kuskuren. Lokaci ai ya ce makama marayu, ya girmama kaza, yayi waye, yayi waye. A'a, ba a wannan. In dai ana maganar raddi, amma ana maganar tarihi, to sai a haɗu kyawun ayyukanka da kai, a haɗu kuma munana da kai. Amma wajen raddi ba wannan.
To shine malaka ke cewa ilimi dai shine ilimin littafin Allah, sunan manzon Allah. Kuma sannan ka ji cikin raddin su, galibin duk wanda suka yi raddi zaka sun jawo ayoyin Qur'ani sun fassara a matsayin suna mai mani da raddi, sai suka sake faɗa cikin wani kuskuren. Saboda duk wanda zai ja wata aya bai cewa cikin tafsirin wani, ba ku ji su ba, ba wanda zai ce maka a tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, sai ɗaliban da suka mai masa da martani suka ce ai wannan ayar kun yi mata fasara ƴan kalakato ne, dan shi dan kalakato shi zai ja aya zai cewa cikin tafsiri kaza an ce kaza. To wannan kuma yana cikin gyaran da muke musu, tunda Allah ya ba ku Qur'ani, ku koma tafsiri mana, ku koma tafsiri, kalli tafsirin nan da yawa, amma ka hau kai wa'azin awa ɗaya awa biyu baka ce aya kaza wani cikin sahabbai fasara ta haka ba, wannan aya kaza tabi'i wani shi fasara ta haka, ko zaka fasara ka ce tafsirin wane kan wannan aya shine kaza. Sun ka take baka ƙungiya, kungiyanci, wai ƙungiya ba ƙungiya ba ta da kyau ba, kungiyanci a baya da kyau. An taba wasu malamai baka yi magana ba, yanzu an taba naka kai magana, wannan kungiyanci ne kuma kungiyanci ba ne? Amma li haula il qawm la yakaduna yafqahuna haditha. To kaga malam ya ce abun bakin ciki wa sara al ilmu indahum, sai ilimi ya koma a wurin su, qala fulanu wa qala fulanu, wani ya ce wani ya ce, wa hikayatun, da hikayoyi, kamar irin wannan tatsuniya da ga muku ana aka yi muku ita, kuma irin ta tana nan da yawa ga mai yin ta. In mun tattara su za mu yi raddi kwana ɗaya biyu uku mako ɗaya bai isa wallahi. Kaga mu muna iya cikin ƙoƙarin mu da ɗan gwargwadon abin da Allah ya ba mu, mu yi ƙoƙarin ganin cewa in aya da yake ta Qur'ani za mu ce ga wanda ya fasa ta cikin sahabbai. Kuma ai rashin jingina tafsiri ga magabata shi ya haihu da bidiyoyi. In zan wazifa yayi wazifa sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran katira. Shi abun nufi ne wannan aya tana ƙarfafa yin wazifa, wannan aya ita ce dalilin wazifa. Ya za mu yi da shi? Ya ji ayar Qur'ani. Wanda bai san Qur'ani ba, bai san hanyar fasara Qur'ani ba, shi aka ga shi ma ya ji aya. Ko kun ce bid'a yayi, kun ce mai kullu bid'atin dalala, kun ja hadisi, shi ma ya ji aya. Annabi ya yabi masu zama cikin masallaci suna ambatan Allah. Ce to masallaci muke wazifa. Annabi ya ce ba wasu mutane su zauna cikin masallaci suna ambatan Allah ba shi an saka musu da nutsuwa. Zikiri ambatan Allah ne. Kisa da kayan maza su to zikiri ne ba kyau, halala ce ba kyau, salati annabi ne ba kyau. Da zaka yi da su, da zaka yi da su, da zaka yi da su. Sai mu koma mu fahimta magabata. Ayan nan dai ka san kafin ta sauka, kullum ta sauka babu ka bani, wazifan ma babu ta. A kake kama kai shi nan wurin ƙwarai babu ta. To lokacin da Allah ya sauka da ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran katira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya annabi yayi wannan zikiri, ya sabai suka yi wannan zikiri. Tsakaninka da Allah irin wannan wazifa ce suka yi taku. In yaji tsoron ya ce a'a, shi to kaga shi bai ta Allah ke nufi ba. Da manzo Allah ya ce ba mutane za su zauna cikin masallaci suna ambatan Allah, face natsuwa ta sauka, mala'iku sun sauka, rahama ta lulluɓe su, Allah ya ambace su a wajen mala'ikun da ke sama tare da shi. Tsakaninka da Allah akwai wazifa lokacin irin wannan da kuke yi? Sun ji tsoron Allah sai muka babu. Sai idan muka koma mu yau Ahlus sunna, malami ya koma yana karanta Qur'ani, yana jan ayar Qur'ani na fassarawa, kuma wata muguntar wata ayar wallahi ko kuma tafsiri ba za ka ga magana, za ka ga bayanin ta, kuma tafsiri ba galibi. Ba ina cewa ka a koma ba, dole ne koma tafsiri, littafin tafsiri dole ne, amma akwai wadda bayanin ta in ka ɗauko siyaki zai fito, zai fito. Kamar yanzu cewa cikin Ahlul kitabi akwai masu amana, sai suka yanko ayar suka bar farkon ta suka baro ƙarshen ta, wanda sun karanta farkon ayar da ƙarshen ta za su gano Allah ya faɗa, ya faɗi Ahlul kitabi ne gida biyu, ya faɗa wanda suka yi imani, ya faɗa wanda ba su yi imani ba. To da ya ce akwai masu amana, da su yake masu imani, da ya faɗa wanda ba su imani ba ya ce ba su da amana, da su yake. Sai irin wannan al'amari yana da ban tsoro wallahi malam, yana tada hankali. Kuma a nan ne ya gaya maku cewa kar ka yi mamakin Ahlus sunna kuma dan bid'a. Annan ya faɗi wannan, ya kawo kisa Annabi Musa, sun kuma suna bautar dan maraki bayan sun san Qur'ani sun san sunna Annabi Musa, ashe da rabon za ta faɗi kasa. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.